Cacar baki da ɗan wasa Jadon Sancho ya yi da kocinsa Erik ten Hag, wadda har ta sa aka kore sa daga ƙungiyar ta Manchester United. Yanzu ɗan wasan ya sake koma cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Shin kocin ƙungiyar zai sake korarsa ko kuma zai siyar da shi? Shin kuma ko ka san cewa shugaban La Liga ya yi magana akan cewa ƙungiyar Barcelona za ta iya ɗaukar ɗan wasan gaban da ake tunanin ba za ta iya ɗaukar sa ba? Duk a yau muna ɗauke da cikakkiyar rahoto akan kocin ƙungiyar Manchester City Pep Guardiola yana shirin sake korar ɗan wasan ƙungiyar, yayin da ɗan wasan ƙasar Sipaniya yake shirin komawa ƙungiyar Arsenal. Duk a yau ɗin za ku ji ɗan wasan da Xavi Hernandez, wato tsohon kocin Barcelona, ya yi watsi da shi, yayin da shi kuma sabon kocin Barcelona na yanzu Hansi Flick yake son yin amfani da ɗan wasan. Amma mai sauraro, muna fatan in wannan ne zuwanka na farko, za ka daure ka danna mana alamar subscribe. Idan kuma ba wannan ne zuwanka na farko ba, muna fatan ka daure ka yi mana like, sannan kuma ka yi mana comment, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu, inda za ka ji cewar ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Casemiro zai ci gaba da zama ɗan wasan Manchester United, amma zai iya samun kansa a cikin gasar Saudi Pro League kafin a fara sabuwar kakar wasa. A cewar jaridar Sky Sports, wasu ƙungiyoyi a gasar Saudi Pro League da ba a bayyana sunansu ba suna sha'awar ɗan wasan na ƙasar Brazil ɗin, wanda ya koma ƙungiyar Manchester United akan miliyan 60 a shekarar 2022. An alakanta Manchester United da ɗan wasan tsakiyar tawagar ƙasar Uruguay Manuel Ugarte a matsayin wanda zai maye gurbin Casemiro mai shekaru 32. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar Manchester United Jonny Evans ya rattaba hannu kan kwantaragin shekara ɗaya. Evans mai shekaru 36 ya koma Old Trafford ne a bazar da ta wuce, kuma ya buga wasanni 30. Ɗan wasan na arewacin ƙasar Ireland yanzu zai ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa shekarar 2025. Mai sauraro, kada dai ka manta ka daure ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa a ƙarshe dai koci Pep Guardiola na iya sake korar ɗan wasan ƙungiyar Manchester City Joao Cancelo, saboda ƙungiyoyi biyu na gasar Saudi Pro League a shirye suke su biya cikakken farashi kan ɗaukar ɗan wasan. Guardiola dai baya nuna tausayi ga 'yan wasa idan ba su cika abin da ake tsammani daga gare su ba. A cikin wannan kasuwar musayar 'yan wasan, kocin ya kasance a shirye domin fitar da ɗan wasa Sergio Gomez da kuma ɗan wasa Kalvin Phillips da kuma ɗan wasa Joao Cancelo idan tayin da ya dace ya zo. Tuni dai Gomez ya amince zai koma ƙungiyar Real Sociedad akan kuɗi sama da fam miliyan 8. Ta ɓangaren Joao Cancelo kuma, har yanzu ba a samu ƙungiyar da ta gabatar da kuɗin ɗaukarsa ba. Bayan rashin jituwa da Guardiola ya samu da ɗan wasan a shekarar 2022 ne ya sa kocin ya tura ɗan wasan a matsayin zaman aro zuwa ƙungiyar ta Bayern Munich. Daga baya kuma ɗan wasan ya sake tafiya zaman aro a ƙungiyar Barcelona. Kocin ba shi da sha'awar sake shigar da ɗan wasan cikin tawagarsa bayan da ya lashe gasar Premier League a kakar wasannin da ta gabata. Barcelona na son siyan Cancelo na dindindin, kuma Guardiola a shirye yake ya ba su damar biyan fam miliyan 21, saboda har yanzu ba shi da sha'awar sa ɗan wasan na Portugal ɗin ya buga masa wasa. Sai dai ƙungiyar ta gasar La Liga tana fafutukar biyan wannan kuɗin, kuma babu wata ƙungiyar Turai da ke shirin biyan wannan kuɗin domin siyansa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta yi babban tayi don siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar Paris Saint-Germain Xavi Simons a wannan bazarar, yayin da take neman lashe takarar ɗaukarsa daga hannun ƙungiyar Bayern Munich daga ƙungiyar Barcelona, domin su ma suna son ɗaukarsa. Mai sauraro, kada dai ka manta ka daure ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa akan ɗan wasan Crystal Palace da Arsenal da Manchester United ke son ɗauka, Crystal Palace za ta buƙaci kuɗi fam miliyan 70 domin siyar da ɗan wasan bayan nata na tsakiya Marc Guehi. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea ta gaza da tayin euro miliyan 35 kan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Barcelona Fermin Lopez, domin za a siyar da shi ne kawai idan aka amince da kuɗin fansar kwantaragin da ƙungiyar ta sa masa na yarjejeniyarsa, wanda ya kai adadin euro miliyan 400. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Sociedad Mikel Merino yana son barin ƙungiyar a bazara, kuma yana sha'awar komawa ƙungiyar Arsenal, wacce ke shirin biyan euro miliyan 25 domin cimma yarjejeniyar ɗaukarsa. Ita kuma ƙungiyar Real Sociedad tana daraja ɗan wasan nata akan euro miliyan 40.
A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Liverpool a shirye take ta fara biyan euro miliyan 60 domin fansar kwantaragin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar RB Leipzig Dani Olmo, amma dole ne ta shawo kan ɗan wasan na ƙasar Spain ya ƙi amincewa da buƙatar ƙungiyar Manchester City da Barcelona domin suna son ɗaukar sa. A nan kuma za ku ji cewa koci Hans Flick ya yanke shawarar cewa yana son ci gaba da riƙe ɗan wasan tsakiya Oriol Romeu a Barcelona a wannan bazarar, duk da cewa tsohon kocin Barcelona Xavi Hernandez ya yi watsi da ɗan wasan. Mai sauraro, kada ka manta dai ka danna mana alamar subscribe domin hakan zai sa kake samun labaranmu da zarar mun ɗora. A nan kuma za ku ji cewa Reiss Nelson yana son ci gaba da zama a London idan ya bar Arsenal a wannan bazarar, kuma yana mai ba da ƙwarin gwiwa a yunkurin West Ham don cimma yarjejeniyar ɗaukarsa. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Jadon Sancho na shirin sake haɗewa da ƙungiyar ta Manchester United bayan tattaunawa da koci Erik ten Hag, amma hakan ba zai hana Juventus cika aikin ɗaukarsa ba. Sancho bai buga wa Manchester United wasa ba tun a watan Agusta bayan da ya caccaki Erik ten Hag a bainar jama'a a wani saƙon da ya wallafa a shafin sada zumunta. Ɗan wasan ya shafa rabin kakar wasa ta bara a matsayin aro a tsohuwar ƙungiyarsa Borussia Dortmund, inda ya kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai. An dai danganta ɗan wasa Jadon Sancho da barin Manchester United a wannan bazarar, amma yanzu an baiwa ɗan wasan gefen na gaba mai shekaru 24 damar rayuwa a Old Trafford. Manajan United Erik ten Hag ya yi wa Sancho maraba da dawowa atisaye da ƙungiyar a wani taro a filin atisayen ƙungiyar a wannan makon. Amma har yanzu wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ta kasance tana jiran tayin siyar da Sancho a wannan bazarar, kuma Juventus na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke sha'awarsa, amma farashin sama da fam miliyan 40 ne matsalar su domin ba za su iya biyan wannan kuɗin ba. Duk da komawar Sancho cikin tawagar Manchester United, hakan ba zai hana ƙungiyar ta siyar da shi ba. Rahoton ya ce Juventus ta gamsu cewa ɗan wasan mai shekaru 24 yana son ya koma Italiyan, amma kuma za su iya ba da Federico Chiesa aro domin ɗaukar Jadon Sancho. Wani rahoto daga jaridar Football Insider ya ruwaito cewa Newcastle United ba ta yanke ƙauna na fatan siyan ɗan wasan gaba Dominic Calvert-Lewin daga Everton ba. Ɗan wasan mai shekaru 27 ya shiga shekara ta ƙarshe a kwantaraginsa, kuma Everton ba za ta iya samun damar ganinsa a kakar wasa mai zuwa ƙungiyar tata ba. Newcastle United tana ƙoƙarin ɗaukar Calvert-Lewin a kan ƙaramin tayi daga nan zuwa ranar 30 ga watan Yuni, amma an ƙi amincewa da tayin nasu da ta gabatar a baya. A nan kuma za ku ji cewa shugaban La Liga Javi Tebas ya ce Barcelona na dab da samun damar siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Athletic Bilbao Nico Williams. Nico Williams mai shekaru 22, kuɗin fansar kwantaraginsa ya kasance euro miliyan 58 ne, kuma shugaban Barcelona a makon da ya gabata ya bayyana cewa kulob ɗin nasa na Catalan zai iya siyan ɗan wasan na ƙasar Spain. Barcelona ta kasance cikin yanayin kashe kuɗaɗe a shekara-shekara na La Liga wanda ke hana su rijistar sabbin 'yan wasa. Amma shugaban La Liga Tebas ya ce yanayin kuɗin Barcelona yana inganta kuma tabbas za su iya ɗaukar ɗan wasan. Mai sauraro, kada dai ka manta ka daure ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa mai tsaron gidan ƙungiyar Chelsea Kepa Arrizabalaga na shirin komawa ƙungiyar Al Ittihad, cewar jaridar The Athletic. Bayan da ƙungiyar Chelsea ta yi watsi da tayin farko da aka gabatar akan ɗan wasan, amma kuma za a ci gaba da tattauna akan makomar ɗan wasan. Dan wasan mai shekara 29 ya shafa kakar wasa ta bara a matsayin aro a ƙungiyar Real Madrid, amma ya buga wasanni 14 a gasar La Liga bayan da ya koma mataki na uku a bayan Thibaut Courtois da ya samu rauni da kuma Andriy Lunin wanda ya buga mafi yawan wasa a kakar wasannin da ta gabata. Kepa Arrizabalaga, wanda ya koma ƙungiyar Chelsea daga ƙungiyar Athletic Club akan euro miliyan 80 a shekarar 2028, da alama ba shi da makoma a club ɗin na Stamford Bridge ɗin, kuma da alama komawa Saudi Arabia yanzu shine ya fi dacewa da shi. Wani rahoto ya ce Kepa Arrizabalaga ya gwammace ya koma Real Madrid domin ana shakku kan makomar Lunin, amma yarjejeniyar na iya zama mai matuƙar wahala. Kepa ya rage saura shekara guda kwantaraginsa na ƙungiyar Chelsea ya ƙare. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar AC Milan ta tuntuɓi ƙungiyar AS Roma game da ɗaukar ɗan wasa Tammy Abraham, kamar yadda Fabrizio Romano ya ruwaito, wanda ya ƙara da cewa ɗan wasan mai shekaru 26 zai so ya koma ƙungiyar ta AC Milan. Amma AC Milan na ƙoƙarin siyan Alvaro Morata na ƙungiyar Atletico Madrid, duk da cewa Suna da ɗan wasa Luka Jovic, amma suna son ƙarin ɗan wasan gaba guda ɗaya a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa an cimma yarjejeniya kan dakatar da kwantaragin ɗan wasa Saul Niguez na tawagar Atletico Madrid kafin ɗan wasan ya koma ƙungiyar Sevilla, cewar Fabrizio Romano. Saul Niguez zai tafi gwajin lafiyarsa a ranar Litinin ne da ƙungiyar ta Sevilla, kuma ya shirya a rage albashinsa domin koma ƙungiyar ta Sevilla. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma ba wannan ne zuwan ku na farko ba, ku daure ku danna mana alamar like, sannan kuma ku daure ku yi mana comment, domin hakan zai sa muke fahimtar cewa kuna jin daɗin labaranmu da muke kawo muku. Mun gode.
Ball will fall for Nasri.